Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu ne zan yi magana game da wannan matsala da kuke kallanta. A duk mafi yawancin lokuta nakan zo in koya muku sana'a flashing. Idan na ga application mai amfani kamar software mai amfani, kan kawo muku sai da ku download ɗinta ku more ta. To amma ga abin da su kamfanin MediaFire suke gaya mun ko Google Drive. Ina fuskantar matsala irin wannan. Yanzu ga cikin shekaran jiya na ɗora TR tool, wato software kenan da ake cire wannan SPD bypass kenan. To na ɗora ta da yawa, na kawo na software na upload ɗinta. To wallahi sau huɗu ina ana magana irin wannan ina gyarawa, to amma baya cikakken awa 2 sai sake koma daga cewa wannan abin. A kwanakin baya ma muku manta ba, na ɗora Miracle Eagle Eye, shi ma mun samu wannan matsalar. Sannan na ɗora GSM Aladdin, mun samu matsala irin wannan. Sannan na ɗora ADB driver installation, shi ma mun samu matsala irin wannan. To saboda haka gaskiya ni da ina kawo muku abin da sunan taimako, to amma kuma ban san hanyar da zan bi in gyara irin wannan abin ba. Saboda haka da mu dinga shan wahala ma ɗora irin wannan abubuwa, saboda kuma gashi yanzu haka zancen da muke yanzu fara shigo aikin Android. Mafi yawanci file Android ba ta taɓa yiwa a ce dole za ka yi uploading na file a ce sai ka tsaya ka yi zipping ɗinsa sannan ka tura mutum, ka zo ka upload ɗinsa a MediaFire ko kuma ka ɗora shi a Google Drive ko kuma ɓangaren su mega.nz, sannan gaba ka zo ka ba mutum link ba. Ka zo ka siyi file, ka zo ka yi zipping, ka zo ka ɗora mutum, ka ce shi ma kuma ya siya, sannan sake san data kuma sauƙi, gaskiya ya zama wahala. Saboda haka idan mun yi aiki kamar na ke gaya muku, idan aka ce na saka abu irin wannan mai amfani, mutum ya je searching a Google, in Allah ya sa ya samu to shikenan. In bai samu ba zan ajiye link, in link ya wannan sun bai shikenan, in ba su bar shi ba to mutum sai dai ya haƙuri, ba sai inda zan yi wala domin dinga kawo muku wannan abin suna zuwa gare ku ba. Saboda haka a yanzu haka muna kan hanyar samar da hard disk wanda za a ce za mu haɗa mutum kayan flashing gabaki ɗaya complete, kawai sai dai da ya siya ya ɗora kawai kama aiki. Ko da a ce mutum ba shi da kwamfuta, da ya siya kawai hard disk zai ɗora kuma za a sata masa ya zai ci gaba da aikinsa. Ko kuma wanda idan mutum yana kwamfutar kawai za a saka masa shi kama shi a matsayin external, kawai sai dai sa aiki da shi. In wannan mutum ya ga hard disk zai masa kuɗi, za mu samar da memory wanda za mu dinga saka iya drivers a ciki, ko kuma mu dinga saka iya softwares a ciki, ko kuma mu dinga saka iya file na keypad. Saboda haka daga yanzu zan dinga kawo darasi. Dan Allah dan Annabi a dinga haƙuri. In na sauke link a cikin, in na sauke wannan software a cikin link, in ya download shi kenan, in bai yi ba a dinga yin haƙuri. Ina iya bakin kuɗina domin kawo muku kuɗin, wallahi kan ba faruwa. Domin gaskiya duk sanda kuke da kuwa bai kai kamar yadda ni nake so in koya muku kuɗin ba. Wannan shine abin da ya sa ni magana. Ina godiya bisa ni suku subscribe da kuma kuke kallon bidiyo na. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Sai kun ji ne a darasi mai zuwa insha Allah.